A cikin labaran za a ji cewa kotun ƙoli ta kori ƙarar da Fubara ya ɗaukaka da ke ƙalubalantar majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin Amaewhule. Rundunar 'yan sanda ta musanta shirin sake samar da rundunar tsaro ta musamman ta SAS. Jami'ar Bayero za ta yaye ɗalibai sama da 170 da suka kammala karatu da matakin ƙoƙari ta ɗaya. A ƙetare kuwa za a ji cewa Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya bayyana a gaban kotu kan shari'ar cin hanci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 11 ga watan Shaban shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Kotun ƙoli ta yi watsi da wata ƙara da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya ɗaukaka, inda yake balantar shugabancin majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin Martin Amaewhule. Da yake wasu watsi da ƙarar da aka shigar kan hukuncin da aka yanke na bayyana kasafin kuɗin jihar Rivers na shekarar 2024 a matsayin wanda aka fitar ba bisa ƙa'ida ba. Kwamitin mutane biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uwa na Abba Aji sun baiwa gwamnan umarnin biyan naira miliyan 2 ga majalisar. Kotun ta kuma yi watsi da ƙarar wadda Fubara ya shigar bisa hujjar cewa ba ta cancanta ba, wato ba ta cancanta saurare ta ba. Gwamnatin jihar Rivers ta yi ƙarin haske kan cewa shari'ar da take kalubalantar shugabancin majalisar dokokin jihar da na mambobin majalisar da suka sauya shekara watan Disambar shekarar 2023 har yanzu suna gaban kotun koli. Shugaban ma'aikatan fadar gwamna Sim Fubara, Edison Ehi, shine ya bayyana hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafin Facebook a yau bayan da kotun ƙolin ta kori ƙarar gwamna Fubara. Ya bayyana cewa matakin kotun ƙoli na yau a kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ne wanda ya buƙaci Fubara ya sake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a gaban majalisar ƙarƙashin shugabancin Martin Amaewhule. Ya ce tun da an riga an kashe kasafin kuɗin na shekarar 2024, ya ɗauki matakin janye ƙarar da ya ɗaukaka a sakamakon zai zama ɓata lokaci. Shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya nuna shakku kan hukuncin tuhumar da ake masa na ta'addanci. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya sake bayyana a gaban mai shari'a Binta Nyako da safiyar yau don ci gaba da sauraron shari'ar tashi. Idan za a iya tunawa da Nyako ta ajiye ci gaba da sauraron shari'ar biyu bayan buƙatar da wanda ake ƙara ya shigar na a sauya ta a ranar 24 ga watan Satumbar shekarar 2024. A yayin ci gaba da karar a yau, mai shari'a Nyako ta ce babban mai shari'a ya ƙi amincewa da ajiye sauraron shari'ar, inda ya maida akan shari'ar ya maida mata shari'ar. Sai dai duk da cewa Kanu ya jaddada cewa Nyako ba ta da hurumin sauraron shari'ar sa, ta dage ta ɗage ci gaba da yin shari'ar har sai lokacin da hali ya yi. Kimanin tsaffin manyan mayaƙan Boko Haram 800 ne a halin yanzu ake ci gaba da ɗaukar horo a shirin nan na sauya musu tunani domin sake shigar da su cikin al'umma. Babban hafsan tsaro da aikace-aikace a ƙasar nan, Major Janar Emeka Onumajuru, shi ne ya bayyana hakan a yau Litinin ta cikin shirin karin kumallo na gidan talabijin na Channels. Manjo Janar Emeka ya ce kawo yanzu kimanin mayaƙan Boko Haram 129 aka kama, amma tsaffin mayaƙan 800 ne aka zaɓo a tsanaki domin su shiga cikin shirin na sauya musu tunani tare da dawo da su cikin al'umma mai taken Safe Corridor. Ya jaddada cewa dole ne dabarun yaƙi a fili da kuma yaƙi a ɓoye su tafi kafaɗa da kafaɗa domin Najeriya ta samu nasara a yaƙin da ake yi da masu tada ƙayar baya. A fannin sha'anin tsaro kuwa, rundunar sojan ruwa Najeriya da ke yaƙin Badagry da ta kama wasu jiragen ruwa guda 16 ɗauke da buhunan shinkafa 1,000 da aka yi fasa kaurin su a ƙasashen waje. Kaman da ya faru ne a unguwar Yafin, inda masu fasa kaurin suka yi watsi da kwale-kwalen da suke ciki, yayin da wasu suka shiga cikin ruwa bayan da wasu kuma suka fake. A wani samame na daban, rundunar sojin ruwa ta kama sama da lita 3,000 na man fetur a wani gidan mai da ke a Jara a Badagry. Haka kuma sun kama wani jirgin ruwa mai gudu ɗauke da mutane tara da ake zargi da safarar mutane a hanyar zuwa Porto Novo, wato a Jamhuriyar Benin.
Rundunar 'yan sanda ta musanta rahotannin da ke cewa tana shirin sake gabatar da runduna ta musamman da ke yaki da fashi da makami wadda a baya aka fi sani da SAS. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a yau ta bakin kakakinta Olumuyiwa Adejobi, ya ce yin bayani ya zama dole la'akari da wasu rahotanni da ake yadawa a shafukan sada zumunta. A cewar sanarwar, rundunar da aka rusa a ranar 11 ga watan Oktoba shekarar 2020 tana nan a cikin 'yan sanda. Don haka sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da rahotanni 'yan shafcin gizo a koda yaushe tare da dogara ga amintattun hanyoyin 'yan sanda domin samun bayanai. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta tabbatar da kisan da aka yi wa limamin cocin ECWA a ƙauyen Lubu na ƙaramar hukumar Yamaltu Debo, wato Yamaltu Deba kenan. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi ya bayyana a yau Litinin cewa suna kallon al'amarin a matsayin wanda aka zo da nufin aikata fashi da makami. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Bello Yahya ya ziyarci asibitin da aka ajiye gawar mamacin. Ya kara da cewa an tura wata tawaga ta musamman domin zakulu waɗanda suka aikata laifin. Ya musanta batun da ke alakanta lamarin da 'yan bindiga da ake zargi, inda ya ce jihar ba ta da tarihin 'yan bindiga daɗi. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da mutuwar mutane biyu a yayin wani rikici a tsakanin ƙungiyoyin yankin Wadata a Makurdi, babban birnin jihar Benue, a ranar Lahadi. Rikicin, wanda rahotanni suka bayyana cewa ya faru ne a wajen wani kogi a Wadata, inda ƙungiyoyin asiri suka taru don yin wata ganawa. A cewar mai magana da yawun rundunar Catherine Anene, wasu 'yan ƙungiyar asiri sun yi tafiya zuwa wajen kogin domin yin wata ganawa, inda suka samu wata ƙungiyar asiri ta daban a can, wanda ya yi sanadiyar samun rikici da mutane biyu suka rasa ransu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sanar da Bankin Duniya cewa sannan a hankali gwamnatin sa na yin nasara wajen yaki da ta'addanci a jihar Zamfara. Gwamnan dai ya kai ziyarar aiki zuwa Bankin Duniya ƙarshen mako, inda ya baiwa Bankin Duniyar tabbacin tsaro ga ma'aikatansa a yayin yawon duba aiki da suke yi. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce ganawar ta mayar da hankali ne kan samar da ayyukan ci gaba a ɓangaren ilimi da lafiya da yanayi da kuma noma. A nasa ɓangaren, wakilin Bankin Duniya a Najeriya Dr. Diame Diop ya yaba wa gwamna Lawal bisa samar da ci gaban jihar Zamfara a cikin kankanin lokaci. A nan kuma an shirya samar da sabon filin tashi da saukar jiragen sama a kan hanyar Lekki Epe biyo bayan sanya hannu a kan yarjejeniyar fahimtar juna. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ce filin jirgin na Lekki Epe zai sauƙaƙa tafiye-tafiye tare kuma da buɗe sabbin damarmaki na kasuwanci ga mazauna jihar. Ya bayyana aikin a matsayin wani babban mataki na gwamnatinsa na inganta ɓangaren tare da haɓaka tattalin arziki da kuma janyo masu saka hannun jari cikin jihar Lagos. Ministan wuta Adebayo Adelabu ya yi kira ga ɗaliban asibitin kwalejin jami'ar Ibadan da su bari a gana da su kan matsalolin yanke wuta a asibitin. Ɗaliban dai suna ta gudanar da zanga-zanga ta lumana akan al'amarin, inda suka buƙaci a mayar da wutar ba tare da ɓata lokaci ba, tare kuma da aiwatar da ragin kaso 50 na kuɗin wutar da suka yi kirarin cewa ministan ya yi alkawarin za a yi. Idan za a iya tunawa da an katse wutar asibitin tun a watan Oktoba shekarar da ta gabata kan rashin biyan wasu kuɗaɗen wuta da yawansu ya kai naira miliyan 500. A yayin da yake ganawa da ɗaliban da ke gudanar da zanga-zangar a yau, Adelabu ya yi kira da su bari a yi tattaunawa, yayin da kuma ya ba da shawarar yarjejeniya ne tallafin karatun ya kasance babu kuɗin ruwa. Da yake magana a yayin wata tattaunawa a shafin X wanda cibiyar yada labarai ta shugaban kasa Tinubu ta shirya, Soya ya bayyana cewa rashin aminta da gwamnati da al'umma ke nunawa babban ƙalubale ne. Ya buƙaci masu ruwa da tsaki, jami'o'i da ɗalibai da su ba da haɗin kai ga shirin tare da mai da hankali kan amfanin shi. To idan muka dawo nan jihar Kano kuma, shugaban jami'ar Bayero ta Kano Farfesa Sagir Adamu Abbas ya ce ɗalibai 176 na jami'ar ne za su yaye da shaidar digiri mafi daraja ta ɗaya yayin bikin da aka tsara za a fara gudanarwa a ranar Laraba. Shugaban jami'ar ya bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai gabanin taron a yau Litinin, inda ya ce waɗanda suka kammala karatu su 8,769 za su karɓi shaidar digiri da diploma da satifiket daga tsangayoyi guda 18 na jami'ar. A cewar Farfesa Abbas, da biyar da suka kammala karatu za su samu shaidar digiri.
Inda wato digirgir kenan, inda ya ƙara da cewa mutane 2,590 su shaidar digiri na biyu, yayin da mutane 535 za su samu shaidar kammala karatun digiri a yayin taron. Farfesa Abbas ya ce a bana jami'ar za ta karrama tsohon gwamnan soja na jihar Kano, Kanar Sani Bello mai ritaya, da kuma attajirin ɗan kasuwar nan Alhaji Awala Abdullahi Rano da aka fi sani da AA Rano, tare da basu lambar yabo da digirin digirgir bisa sadaukarwar da suka yi wa al'umma. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da bada goyon baya ga shirye-shirye na samar da ayyukan yi da kuma sana'o'i. Ya sanar da hakan ne a yau a yayin bikin yayi ɗalibai 250 daga makarantar harkokin fasahar zamani ta jiha da kuma ɗaliban makarantar koyar da tuƙi ta jihar. Yayin da ɗaliban suka kammala karatu daga makarantar harkokin fasahar zamani, suka samu horo na yin gyaran wayoyi da kwamfuta da dai sauransu. Takwarorinsu daga makarantar koyar tuƙi sun koyi dabarun kare kai a lokacin tuƙi da kuma yin safarar kayayyaki a faɗin ƙasa. Gwamna Yusuf ya kuma bayyana cewa gwamnatin sa tana aiki ba dare ba rana don janyo hankalin masu zuba hannun jari a ɓangaren fasaha, sufuri da ma sauran muhimman bangarori da za su samar da damarmakin samun aiki ga ɗaliban da ma sauran al'ummar jihar. Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ta buƙaci shugabannin shiyar kudu maso yamma da su bayar da goyon bayan kafa ta tsarin shari'ar Musulunci a jihohi shida na shiyar. A cewar babban sakataren majalisar, Farfesa Ishaq Oloyede, kafa kwamitocin shari'ar Musuluncin zai samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin. Asalin tsarin kwamitoci ne na malaman Musulunci da aka kafa domin sasanta rikicin aure da kuma gado. Oloyede, wanda kuma shine magatakarda na hukumar JAMB, ya kasance bakuwa wani shirin zamantakewa da siyasa na ranar Lahadi ta gidan talabijin na Channels. Ya ce ya kamata shugabannin Najeriya su sake tunani domin samun dawwammamen zaman lafiya, kuma babu wani abu mara kyau a cikin tsarin mabiya Musulunci suna da kotunan shari'a a kudu maso yamma. Kimanin ƙwararrun kiwon lafiya 50 ne aka tura domin gudanar da bincike kan matsalar ciwon koda wasu sassan jihar Yobe. Tawagar ta ƙunshi masu ba da shawara kan ilimin jijiya da masana fannin kimiyyar gwaje-gwaje da ƙwararru da masana kimiyyar ƙasa da kuma masu binciken ƙwayoyin cuta, tare da abokan haɗin gwiwa daga ƙasashen Birtaniya da Amurka da kuma Ghana. Daraktan cibiyar bincike da horar da kimiyyar halittu ta Jami'ar Yobe, Dr. Mahmud Maina, shine sanar da hakan a birnin Gashuwa da ke ƙaramar hukumar Bade a jihar. Maina ya bayyana cewar binciken zai baiwa hukumomi damar fahimtar abubuwan da ke haddasa yawaitar mace-mace masu alaƙa da cutar koda, musamman a yankin masarautar. To, jihohi da dama sun wajabta gwajin miyagun ƙwayoyi ga waɗanda aka naɗa mukamai da ma'aikata. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA, ta ce hakan ci gaba ne a da wato a kuma yaƙin da take yi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Mai magana da yawun hukumar, Femi Baba Femi, ya yaba wa gwamnatocin jihohi bisa haɗin kan da suke bayarwa wajen aiwatar da manufofi masu alfanu ga ci gaban ƙasa. Da yake magana a cikin shirin safiya na gidan talabijin na Channels a yau, Baba Femi ya ƙara da cewa baya ga manufofin gwamnati, an shigar da gwajin muggan ƙwayoyi a tsarin ɗaukar ma'aikata da manyan makarantu. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM.
Abokina, nesa ta matso kusa.
Me ka hango mana ne, abokina?
Haske na hango mai haska gari da kuma 'yan gari.
Eh, haske ko ai abin alfahari ne.
Farin shago ne da ake kira da Haske Investment.
A lallai kuwa, in ka ji wani ba banza ba, ba na haske daga Haske Investment.
Abin haka yake, kantuna ne da aka shirya su tsaf don share hawayen masu ado da kwalliya, wato 'yan kwalisa.
Ya abun yake ne, abokina?
Ba ni kunnen ka sha labari, dan Haske Investment sun zo da suturu na alfarma masu karko da nagarta kamar atamfofi, shaddodi, lesira, ga gezina na 'yan birni, ga abayoyi 'yan Dubai, India har ma da Turkiya, ga jakunkunan mata, takalma na maza da mata kala-kala, kai har kayan yara 'yan dagwai-dagwai ma ba a basu a baya ba.
Kai, Lallai wannan abu sai son barka.
Ina iyayenmu mata, matasa, maza da mata, sai ku garzaya don sayan naku a Haske Investment don kusance kasuwa huta.
Alhamdulillah, kaga zan sanar da yan uwa da abokanan arziki don su je Haske Investment don su ma su sai nasu.
Ku nemi kantin Haske Investment da ke lamba 1 Haza min Indila Plaza da ke Rumfar Shehu da kuma lamba 2 da ke kallon Samba Shopping Complex duk a Rijiyar Zaki, ko ku tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08089684841 ko 09010090270.
Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban Ghana John Mahama ya sanar da haramta wa jami'an gwamnati tafiye-tafiye ta hanyar amfani da kujerar alfarma da gwamnati ke biyan kuɗi, ciki har da ministocin gwamnati. An bayar da wannan umarni ne a ranar Juma'a 7 ga watan Fabrairu a yayin bikin rantsar da sabbin ministoci 17 a fadar shugaban ƙasar da ke birnin Accra. Wani mataki ne na rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Shugaba Mahama ya jaddada cewa za a riƙa ba da izinin tafiya mai mahimmanci ne kawai, kuma dole ne ofishin shugaban ma'aikata ya fara amincewa. Ya shawarci jami'ai da su guji almubazzaranci, yana mai jaddada cewa kamata ya yi a karkatar da kuɗaɗen gwamnati wajen inganta rayuwar al'ummar Ghana maimakon sayan kayan alatu. A sauran sassan duniya kuwa, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake bayyana a safiyar yau a shari'ar da ake yi masa kan zargin cin hanci da rashawa. Netanyahu shine shugaban Isra'ila na farko da ke kan karagar mulki da aka gurfanar bisa tuhumar aikata laifuka. Ana zarginsa da karɓar dubun daloli daga wani hamshakin attajirin Hollywood domin taimakonsa kan bukatun kansa da na kasuwanci. Ana kuma zarginsa da ba da dama ta hanyar wasu ka'idoji da ke taimakawa wasu kafafen yada labarai domin amfanin kansa da danginsa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Hamas sai Allah wadai da sabon tayin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na mallakar Gaza.